Bayani dai akan wasu abubuwan da suke wataƙila su zama masu amfani ga wani ko wata. To, ita dai wannan tutorial ɗin da aka sa wa suna, za mu yi magana ne yawanci akan abin da ake cewa AI or Artificial Intelligence. Wannan ko kuma a ce AI. So wannan A ɗin tana nufin tana madadin artificial, I ɗin kuma tana nufin intelligence ko kuma AI a taƙaice. To intelligence yana da alaƙa da kaifin basira ko tunani akan abu. Wannan wata kuma dama ce da Allah Ubangiji ya fawwale wa ɗan adam da za ka iya tunani akan abu, za ka ɗau mataki wanda yake na mutum mai hankali da kuma tunani mai kyau. Shi ake cewa intelligence. Wannan shi yake baka dama ka yi abubuwa, ka ɗau shawara akan me za ka yi da menene kake gani shine mafi a'ala. To shi wannan topic ɗin shi ake cewa artificial intelligence. Za mu iya gina wani abu, shi ɗan adam zai iya gina wani abu wanda yake shi ma wannan abun zai iya yin wani abu wanda zai kamanceceniya da yanayin yadda ɗan adam yake mu'amalarsa, yake yin shi a ɗaukan mataki akan abu. Zai iya amfani da wani abu da za a iya cewa lallai wannan abun yana da basira. Shi ake cewa intelligence. So artificial ɗin kuma tunda ɗan adam ne ya yi shi da basirar da Allah ya masa, shi ake cewa artificial. Tunda ba kamar shi ɗan adam basirar Allah ya ba shi ake cewa natural, wanda haka Allah ya ni'imta mu da ita. Sannan kuma wannan ni'imar ta sa kuma za mu iya tunani mu ƙirƙira abubuwa, mu yi bayani akan abu wanda za a iya cewa eh lallai wannan akwai nau'i na ilimi ko basira a ciki. To yawanci to kamar yadda muka faɗa za mu dinga bayanin ne akan Hausa, amma dai shi rubutun da Turanci ne yawanci, amma dai akwai sirki na Hausa a ciki shi ma. So za mu yi ƙoƙarin mu ga mun yi shi a matsayin kamar wani ɗan darasi haka wanda za mu ɗan yi bayanin abubuwan da yake da shi. Wani ɓangare ne na ilimi da yake buƙatar ka san wasu abubuwa daga ɓangaren lissafi, daga ɓangaren statistics da dai ɓangaren kuma programming da dai abubuwa da yawa wanda za su iya taimaka maka fahimci abun. Shi in dai kana so ka fahimci ainihin abun da zurfinsa, wato technical aspect na abun. Amma dai za mu yi ƙoƙari mu yi bayaninsa cikin dai nau'i mai sauƙi wanda zai sa mutum ka fahimce shi. In dai ka ji kana da duk wanda ya ji yana da wata sha'awa na ya zurfafa bincike a kai, don kuma shi ne kake buƙatar ka fahimci sauran ɓangarori na ilimin wanda zai taimaka maka wajen fahimtar abun ka yi kuma abinsa. To za mu yi ƙoƙari mu taƙaita shi ya zama na dai da sauƙi wanda kowa zai iya fahimtar me ake faɗa a ciki. Wannan ba don komai ba, dan dai kawai dai ka fahimci abun, saboda wannan wani nau'i ne na ci gaba wanda zuwa 'yan shekaru nan gaba zai zama ko'ina ana amfani da shi. Ƙasashen da suka ci gaba da kamfanonuwa da manya manyan gurare wanda suke tafiya da bincike da suna da arzikin su sa kuɗi su yi bincike kuma su yi mu'amala da duk wani abu da za a yi ya zamana da ilimi ake tafiyar da abun. Shi wannan technology na AI ana amfani da shi a ko'ina da yawa. Mu kanmu da ɓangarorin da kake shi wannan AI ɗin yana nan abubuwa da yawa za mu ga misali a cikinsu. So don haka sanin menene shi kaɗan ma fahimci ya yake shi kansa wani abu ne, ba wai don komai ba ma, dan dai tunda a zamanin kake mutum, tunda a zamanin muke ya kamata mu fahimci inda abun ya dosa. So muhallin shahid dai a nan shine don mutum a ba wa mutum ƙarfin gwiwa ya fahimci shi wannan technology ɗin da kuma menene za a iya yi da shi, ko kuma dai don ilimi shi daɗi ne da shi dai don ka fahimci ma abun, ka san yaya abu yake, kuma daga nan ka ga menene za ka iya yi da shi da kuma dai duk wani abu da zai iya zuwa a ciki. To shine dai wannan a taƙaice akan shi wannan tutorial ɗin. Kuma zuwa nan gaba ya danganta dai da buƙatar da za ta taso, za mu iya canza abubuwan ko kuma za mu iya kawo wani nau'i na daban ko kuma canji akan abun. To yanda kuma shi wannan tsarin na tutorial ɗin zai kasance, in Allah ya ba da damar ci gaba da yinsa kamar yadda ya kamata, Farko za mu ɗan yi bayani akan ainihin shi ginshiƙin ɓangaren abin da za mu yi magana, shi ake cewa theoretical discussion ko background information akan abin. Sannan kuma mu ƙoƙari mu ɗan ba da misali, bayani na wani abu da za ka iya, da mutum zai iya yi don ya ƙarfafa fahimtarsa akan ainihin shi ɓangaren ginshiƙin abun ko theory ɗin. Sannan kuma wani za mu samu wani lokaci don amsa wasu tambayoyi da mutane za su dinga faɗa ko kuma tambaya don mu ɗan ƙara yin bayani, da kuma dai mu duba kuma yanayin yadda ake tafiyar da abun. Ya abin yake tafiya, ya zama ana fahimta, ba a fahimta, menene za a yi don a gyara ko kuma don ƙara inganta abun? Ko kuma tunda shi suna wani abu, in kun tuna, sunansa jinka, kamar yadda Bahaushe ya ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Idan kuma wani abu da za a iya tsara abun ko yadda za a ƙara inganta abun, duk wani mai sha'awa zai iya getting in touch. Akwai yanda bayanan yanda za a fahimta, yanda za a same mu, ko kuma mutum ya yi commenting, in ya so mu ƙoƙari mu nemi mutum muga ta ina shi kuma za a iya samu a ƙara ci gaba da inganta abun, tunda wannan ba a san har iya inda amfaninsa zai tsaya ba. Fatan dai Allah sa abin ya albarka. To, menene AI? What is artificial intelligence? To, wannan kamar yadda muka faɗa abu ne da ana tuntuni ana riga ana amfani da shi ko ina kuma yana nan. In ka ɗauki misali waya, yanayin yadda mutum yake amfani da waya, akwai abubuwa da yawa nau'ika na AI ɗin nan wanda shi yake sarrafa wasu abubuwa da yawa da muke amfani da su a wayanmu. Ko kuma mutum in kana browsing, duk wani browsing ko kuma a online social media platforms, duk dai wani abu da yake na wannan digital age ɗin, akwai nau'i na AI wanda yake sarrafa abubuwan, yake ƙara sa ya inganta abu ko kuma ya ja hankalin mai amfani da abubuwan. Yawanci wanda ake zancen AI za a dinga tunanin to wannan wani robot ne ko kuma wani abu wanda zai iya zuwa ya ba mu matsala ko kuma ya zama shine ya zama ƙarshen ɗan adam ko wani abu. To duk dai akwai abubuwa dai da yawa da kowa yake ta speculating a kai da kuma wasu da dalilai da wasu suka duba abun. Amma dai a halin dai yanzu ba wai wani abu ne da za a ce zai kawo wani ƙarshen ɗan adam ba ko kuma zai birkita. Zai dai birkita yawanci yanda ake al'amura, zai kawo canji, sauyi akan abubuwa. Amma shi kullum ɗan adam dama yana tafiya da abu. Duk wani abu in ya zo, ɗan adam yakan ƙoƙari ya ɗan sarrafa wannan abun ya zama ya tafi daidai da ra'ayin yanda yake so abun nan ya tafi. So abu ne da fatan dai mutane za su iya riƙe wannan abun kuma ba zai zama wani abu ya zo da matsala ba. So kuma AI ɗin yana da amfani akan abubuwa da dama. Akwai abin da ake cewa recommendation, wajen ya ba da shawara akan yanayin yadda za a yi abu a ɓangarori da yawa. Ɓangaren lafiya ne, ɓangaren ilimi, ɓangaren tsaro, ɓangaren yau da kullum na al'amura da abubuwa dai da dama da ake amfani da shi. Kuma shi wannan AI ɗin kamar yadda muka faɗa intelligence. So intelligence yana zuwa da abin da ake cewa koyo ko kuma learning. Abu ne da ake koya masa, amma ba koya masa za a bashi wani kamar wani samfari ne na abu yanda zai bi ya fahimci abu, sai kuma ya dinga koyan abun da kansa. Shi ake cewa learning, training, wanda zai zo kuma ya fahimci abun har ya gane a wasu abubuwa ma har yakan fi ma ɗan adam mafi yawanci average mutane yakan fi su iya yin wannan abubuwan. Wanda kuma akwai ɓangaren da yake wanda ya fi kowa iya abun ma kuma shi AI ɗin an zo an koya masa ya zo ya fi wanda ya fi komai, kama a ɓangaren su chess ko a ɓangaren su go game ne wanda yake yana buƙatar tunani da zurfin kaifin tunani da kuma hangen me zai iya zuwa ya dawo. To yawanci duk irin wannan ayyukan shi wannan robot ɗin ya ƙware, wai robot AI generally ya ƙware a irin wannan abubuwan da ya gagari yawanci mutanen da aka san su sun yi fice a wannan harkar. Amma kafin ya iya koyon wannan abun akwai abin da yana buƙatar wanda ake cewa bayani, wato data. Yana buƙatar data da yawa Shi ake cewa bayani yana buƙatar a yi ta bashi bayani da misalai daban-daban na nau'ikan abubuwan yanda yake. To abu ne da a zahiri ɗan adam shi bayanin da ake ba shi wannan ɗan adam ba za ka iya tsayawa kawai ka fahimci wannan abun ko ka karanta wannan abun ba. Shi cikin wani ɗan lokaci ba mai yawa ba zai iya fahimtar wannan bayanin da za a ba shi da yawa, wanda in ɗan adam ne sai ya ɗauki shekara da shekaru ba ka samu ka iya fahimtar wannan abun ba. To don haka shi inda yake da wani advantage kenan ta wannan hanyar. So kamar yadda muka ce, ana amfani da wannan fasahar ta AI a ɓangare da yawa na ɓangaren lafiya, ɓangaren hasashen yanayi na abubuwa, me zai iya zuwa, ko a ce za a yi ruwa gobe, ko ya yanayin zai kasance da sanyi, iska me za ta yi. To wannan duk wani abu ne da za a iya yin hasashe da su da kyau, ko a harkar kasuwanci, ko a harkar ilimi, ko a harkar yau da kullum na mutum a mu'amalarka, a ga yadda za a iya taimaka maka wajen amfani da abubuwa, ko kuma wajen kare wasu duk wani saƙo da yake a email ko a social media wanda yake ba a buƙatarsa, da dai abubuwa da dama. Duk wani ɓangare da ake ganin ana mu'amala yau da kullum, shi ita wannan fasaha ta AI ɗin nan ana iya amfani da ita a gurin. Ga bayani misali da za mu yi. To kun ga gambizar da ake faɗa ko? Yawanci wannan misalan duk da Hausa aka rubuta su. Inda ake amfani da AI, maganar da muka yi a can yanzu shine, shin za ku tuna wata bidiyo da kuka taɓa gani ko post da ya yi daidai da ra'ayinku kuma kusa da ko kuma kusa da abin da kuke so ko kuke nema, ko in kana browsing, ko in kana social media, Instagram, Twitter, Facebook, TikTok, duk wani dai wani wannan, za ka ga yawanci duk yanayin bidiyon da kake bi ko yanayin post ɗin da kake karanta, za ka ga ana yawan bujuro maka su idan kana yin wannan. So wannan akwai AI daga bayan fage yana nan yana kallon yanayin yanda kuke yin abubuwa, sannan kuma zai amfani da wannan yanayin yanda kuke ya ci gaba da bujuro muku abu. Kamar gurin mai abinci ce, in ka je ka siya, ka saba siyan abinci, misali ka saba siyan shinkafa da wake. To yawanci in dai duk wani nau'i na shinkafa da wake ko na wani waye, saboda sun fahimci ga abin da ra'ayinku ya fi, sai za su dinga bujuro muku. To shi ma wannan AI ɗin yake. Duk abin da kuke yana gani, yana ƙoƙari ya ga yadda zai ƙara jawo ra'ayinku akan wannan abun. To haka yake ga daga hoto ko wani labari ko wata bidiyo. In kana kallon YouTube bidiyo, za ka ga duk yawanci yanayin salon bidiyon da kuke kallo irinsu za ku ga ake yawan bujuro muku da su. To wannan AI ne yake. Ko kuma in kuna typing a waya, ko auto text completion, wanda za ka ga in kana typing abu sai a baka wani misali wanda sai ga yayi daidai da abin da kake so. Kamar misali in kuna rubutu, ka rubuta Allah ya, to zai kawo maka ya kyauta ko ya rufe asiri ko ya kiyaye. Yawanci a cikin wannan abubuwan in dai ka fara rubuta Allah ya, za ka ga kuma yayi daidai da yanayin wataƙila abin da kake so. Wannan yau da kullum duk in kuna typing a wayarku, yana ganin wannan abin da ake typing, yana ƙara kula da yanda yake, yana amfani da shi wajen ƙara inganta yanayin yanda shi AI ɗin nan zai yi aiki. Ko wajen shopping, in kuna shopping online ko wasu abu, duk wani post ɗin kun yi, za ku ga duk yanayin irin kayan da kuka fi so, za ku ga yawanci su za a dinga bujuro muku da shi. Ko kuma talla, ko tallan wani abu, ko in ka yi searching wani abu, kun yi searching wani abu, tallan sai ku ga yana kawo muku wani abu da yake daidai da kusan abin da kuke nema ko kuka yi searching. To duk wannan ne abu ne da ake amfani da AI ɗin nan. Ganin yadda za a jawo hankalin mutane, ganin kuma masu kamfanonin yadda za su ƙara samun riba akan harkar abin da suke yi. Wanda shi AI ɗin nan yana bayan fage, shi yana kallon me kake amma kai ba ka ma san me yake yi ba. Amma dai duk wani abu da kai kuma yana kula, yana ganin bayanin da kake amfani da shi, yana ƙara killace shi. To wannan bayani ne wani ɗan daga wasu kamfanoni da suka wannan daga Nvidia ne, wannan kuma daga Fively. Wannan yanayin yanda ake, kamar misali wannan a wajen kallo kamar yadda muka ce, in kana kallon wata bidiyo ko kuma wani fim da ya daidai da ra'ayinka, to saboda yawan kallon nan da kake, za su yi ƙoƙari su ta tattaro duk wasu fina-finai wanda suke kusa kamanceceniya da wannan Wa'anda kake kallo sai su dinga baka recommendation, suna nuna maka, to in ka kalli wannan, wannan ma za ka so shi, yana da kyau. Wannan ma yana da kamar haka. Ko kuma in wani wanda ake ganin kusan kuna da wani kamanceceniya, abin da ya kalla ko kuma ta kalla, kai ma ko kuma sai a turo muku kuma a ce, "A wane da wane ma sun kalli wannan, kai ma wataƙil ko ke ma za ki so ki kalli wannan." To haka. To duk wani bayani in a Netflix ne misali ko duk wani guri da suke na wannan akwai wannan bayanan. So za a karɓi wannan, suna ta karɓi wannan data ɗin ko bayanai, sannan kuma a tattara wannan bayanan, a zo kuma a bi ƙwaƙƙwafin bayanan nan, a yi analyzing ɗinsa, daga nan kuma a ga me za a iya bujiro wa da mutane su don a ci gaba da riƙe su akan wannan abu. Wannan kawai ɗan takaitaccen bayani ne wannan daga Nvidia, wanda su babban kamfani ne da suke harkar hardware da harkar abubuwa wannan kuma daga wannan Fibly. Akwai bayanai misali irinsu da dama akan irin wannan. To AI ɗin yana da amfani, amma dai kamar yadda komai yake akwai kuma yadda ake tsaurara abubuwa akan abu da kuma menene zai iya zama matsala wajen amfani da AI ɗin nan. To wani abun ana ƙara wasu bayanan, wasu kamar yadda muka faɗa a farko, wasu suna ganin AI ɗin nan zai zama kamar shine zai zama ƙarshen al'umma, zai jawo mutane su rasa abubuwa, zai kawo ruɗani a al'amura, zai kawo kuma har ta kai ga rasa zaman lafiya da sauran abubuwa. Akwai kuma nau'ika na kuma hatsarin shi wannan ɗin na wajen abubuwan nan da yake yi daidai ne ko kuma yana jan mu cikin wani rami ne da ba mu san girman ramin ba, ko za mu iya fita ko ba za mu iya fita ba. So akwai kuma nuna bambanci shi AI ɗin nan saboda yana amfani da bayanai, bayanan kuma da ya yi amfani da su wanda dama an riga an tattara ne tun, kuma tattarawar da aka yi wataƙil bayanan nan akwai bambanci ko kuma ba daidai suke da wani ra'ayi da aka yarda da shi ba, amma saboda bayanin yana nan kuma an ba wa wannan AI ɗin don ya da ilimantu da shi ko ya yi training a kai, to duk abin da shi wannan AI ɗin zai yi zai zama abin da ake cewa is biased, saboda ya fi karkata kan wani ɓangare ɗaya ko kuma yana nuna bambanci. To duk wannan wasu ɓangare ne da ake na duba na hatsarinsa da potential risks ɗinsa da me ka iya zuwa ya dawo idan ana amfani da shi, idan ba a tsaya an sa ido an kula da yanda yake ba. To don haka tunda yanzu ana yawan amfani da AI ɗin a cikin al'umma a abubuwa da dama, wasu ma ba su ma san AI ɗin yana nan a jikin wayoyinsu ba da abubuwa da yawa. To wane irin hatsari ya kamata mutane ka ma fahimce shi, ka san kuma wane irin hatsari ka iya zuwa ya dawo da kuma yanayin abubuwan da zai iya bujuro maka, ka fahimci cewa eh, ba lallai ne da abin da ya yi ba, tunda ana ta zancen AI AI ɗin nan, wasu abubuwan kuma za su iya zuwa da nasu ƙalubalen wanda ya kamata za mu duba wannan abubuwan su ma a ciki nan gaba a bidiyo ɗin nan gaba. To wannan dai shine a taƙaice akan menene AI ɗin nan da kuma me yake. Za mu ci gaba da ƙara faɗaɗa bayani a kai da kuma ba da misalai da bayani yanayin yanda lokaci ya ba mu. So a ƙarshe dai ina da wasu 'yan tambayoyi akan shi wannan. Ko za ku iya tuna da maganar da kuke yi wa wayarku? Kamar yanzu akwai na zancen wanda suke amfani da iPhone da su Android, akwai su Alexa, akwai su Siri wanda za ka iya musu magana su baka amsa, ko ka ba su umarni su yi wani abu, ko su kunna maka kaza, ko su nemo maka kaza, ko su kirawo maka taxi misali, ko su duk dai abubuwa kawai faɗa musu magana za ka yi kawai, za kuma su fahimta, kuma za su yi magana su gaya maka ga matakin da suka ɗauka ko ga matakin da za su ɗauka. Za ka ba su kamar aiki, kamar sun zama wasu sakatarorinka ko sakatarorinku akan me kuke so za ku yi da su. Me kuma to za ku iya ba da bayaninku ko a ƙasa a comment, kuma me za ku iya samu da me kake tunani, me kuke tunanin za ku iya samu daga AI? Abu ne kuke gani mai mahimmanci ko kuma mara mahimmanci, ko kuma ta yaya za a amfana da shi AI, kuma ta yaya za mu ƙoƙari mu ga mun kare kanmu daga hatsarin da ka iya zuwa ya dawo. To wannan shine. Sannan kuma za ku iya tunani akan wani bayani na yau da kullum da kuke amfani da AI, ga wanda suka san AI suna amfani da shi da kuma wanda ba su sani ba, bisa bayanin nan da aka yi akwai wani abu da ya kama ko nau'in wani abu da kuka gani da aka yi bayani kuke ganin eh, tabbas akwai wani abu makamancin haka da kuka gani, to kwa iya sharing ra'ayinku a kai ta ɓangaren comment, ko kuma wasu tambayoyi, ko kuma wani bayani akan wane bidiyo kuke so a ƙara yi.
So bidiyo na nan gaba, in Allah ya bada lokaci, za mu ƙoƙari mu ƙara ɗorawa akan maganar da muka yi akan shi wannan AI ɗin. So wannan daga ragowar information za ku iya samun su daga nan. Akwai kuma email ita ma daga na ɓangaren shi wannan.